Wato Yusuf, abin da yake faruwa kenan. Kuma na ga kai ne babban abokina. Bai kamata a ce na ɓoye ma wata magana daban ba. Saboda na sani cewa kai ne wanda zaka bani shawara wacce ta dace da ni.
Gaskiya ne abokina, to amma gaskiya shawarar da na daɗe ina baka yanzu ma ita zan maimaita. Ya kamata ka fita nema saboda ka san shi arziki kowa da inda Allah ya ajiye masa nasa, saboda mai bi kai naka ba a nan garin yake ba.
Wallahi Yusuf, ba wai na ƙi maganan ka ba ne. Kawai ba na son abin da zai raba ni da Hafsat ne, ka gane ko?
To shikenan, ka zauna, amma kana ji kana gani wani zai aure Hafsat ɗin ba yadda ka iya.
Wannan wata irin banzar magana kake gaya mun? Wannan maganar da kake gaya mun daidai take da kan fatan mutuwa. Ba zai yiwu ina ji ina gani wani ya auri Hafsat ba. In kuwa hakan ta faru, ko dai na mutu ko na haukace.
Subhanallahi, abokina, ban faɗi wannan magana dan ta ɓata maka rai ba. Na san Hafsat tana matuƙar ƙaunar ka. To amma babbar matsalar shine iyayenta ba za su iya jiran ka ba saboda suna ganin ta a gabansu tana zaune kuma ta isa aure. Na san nan gaba kaɗan idan wani mijin ya fito za su iya aurar da ita saboda wanda yake da halin aure shi ake baiwa mata.
Na da shawarar ka abokina. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin ya Allah.